To yanzu idan muka ce lokacin da aka fi so shine daga bayan isha'i ne zuwa kamun alfajir ya keto. To a wannan tsakanin, kamar ka ce daga 8 ɗin dare har zuwa ƙarfe 4:45, yanzu alfajir na ketowa 4:46. To sai ka mu ce to daga yanzu ƙarfe 8, in isha na shiga ƙarfe, misali yanzu isha na shiga ƙarfe 7:19, to sai mu ce tun daga 7:30 in an yi isha har zuwa 4:46 na asubahi, a wannan awannin wani lokaci ya fi tsada a ci kai wuturi? Kowane lokaci kai tayi, amma kuma yaushe ya fi tsada? An gane? Aisha ta ba mu ansan wannan tambayar, take cewa min kullin laili. Aisha take cewa a dukkan dare daga bayan isha'i har zuwa ketowar alfijir, au qad autar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wuturi. Kina manzala yayi wuturi 8 dare, yayi wuturi 9 dare, yayi wuturi 10 dare, 11 dare, 12 dare, ƙarfe 1 dare, har zuwa 5 ɗin asuba, duka Annabi an rawaito yayi wuturi. Babu lokacin da Annabi bai yi wuturi ba, kowane lokaci Annabi yayi. Wata ya farkon dare, wata ya tsakiyar dare, wata ya ƙarshen dare, dukka yayi. Tace amma min awwalihi, farkon dare Annabi yayi wuturi, wa wasatihi, tsakiyar dare Annabi yayi wuturi, wa akhirihi, ƙarshen dare Annabi yayi wuturi. Fantaha wutsahu, amma sai dai wuturin Annabi sallallahu alaihi wa fantaha wutruhu, amma wuturin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙare ne a ƙarshen rayuwarsa, ila sahari, zuwa lokacin yin sahur ɗinku. Yaushe? Ƙarshen dare kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ƙarshen rayuwarsa ya mai da wuturinsa kullum ya koma dab fitowar alfijir, dab fitowar alfijir, saboda lokacin ya fi tsada na kai wuturi. Wanda ya ƙarfe 8 fa tayi, 9 fa tayi, wanda ya ƙarfe 4:40 fa, tsakanin su ya fi tsada? Wanda ya 4:40 ya fi duka naku tsada. Mun gane?